الرحيم. ما كان للمشركين أن يعمروا مساجد الله شاهدين على أنفسهم بالكفر، أولئك حبطت أعمالهم وفي النار هم خالدون. إنما يعمر مساجد الله من آمن بالله واليوم الآخر وأقام الصلاة وآتى الزكاة ولم يخش إلا الله، فعسى أولئك أن يكونوا من المهتدين. أجعلتم سقاية الحاج وعمارة المسجد الحرام كمن آمن بالله واليوم الآخر، كمن آمن بالله واليوم الآخر وجاهد في سبيل الله، لا يستوون عند الله، والله لا يهدي القوم الفاسقين. والله لا يهدي القوم الظالمين. الذين آمنوا وهاجروا وجاهدوا في سبيل الله بأموالهم وأنفسهم أعظم درجة عند الله، وأولئك هم الفائزون. صدق الله العظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. أما بعد، فيا عباد الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Ina farawa da ƙara maimaita godiya ga Allah madaukakin sarki, wanda cikin rahamarsa da tausayinsa da amincewarsa ya nuna mana wannan rana, babbar rana, rana ta Juma'a, kuma wacce ta dace da ranar da za a sake buɗe wannan masallaci da aka jaddada gininsa, wanda yanzu nan Sheikh Khalid Usman Khalid Jos ya karanta mana tarihin wannan masallaci, wanda gaskiyar magana jawaban Malam Khalid sun ƙara sabuntar da Izala.
Allahu
Wato Izala ta haka mata cajin batir hakan nan, ba don komai ba sai saboda an ambaci aikace-aikace da magabatan mu a wannan ƙungiya suka aiwatar. Allah ya saka musu da alkhairi.
Amin ya Allah.
Da dama daga cikin su sun koma zuwa ga Allah. Ina addu'a dukkan su Allah ya lulluɓe su da rahama.
Amin.
Allah ya sa gaba ɗayan su suna aljanna firdausi. Waɗanda ke da hannu a wannan masallaci tun daga farkon tarihinsa har ya zuwa yanzu da aka samu tashi, Allah muna roƙonka ka sa sakamakon su gida a aljanna ranar tashin kiyama. Ƙungiyar Izala, da ana magana wannan masallaci kaɗai muke ci. Yau cikin yardar Allah muna da masallatan Juma'a sama da 10,000 a cikin wannan ƙasa. Akwai masallatan kamsu salawa sama da 50,000 a cikin wannan ƙasa. Yanzu idan baka Izala ma ɗan ƙauye aka ɗauke ka.
Sosai.
Izala ta shiga gidan gwamnati, ta shiga kasuwa, ta shiga villa, Ta shiga gidajen sarakuna, ta shiga gidajen talakawa, ta shiga cikin mata, ta shiga cikin maza. Yau Izala ba maganar Najeriya ake ba, ba maganar Afirka ake ba, ba maganar Turai ake ba. Amerika ƙololuwar duniya ma Izala ta shiga. Kuma abin da zai ba ku sha'awa, ba wata Izala ba, wannan Izala ne ta asali da aka kafa.
Na'am.
Wani zai ce an ce Izala 1 da Izala 2, bai san me Izala 1 da Izala 2 ba. Abin da ake nufi da Izala 1 shine Izala 1 sallama. Izala masu sallama ba a ne.
Na'am.
Ya ce assalamu alaikum. Izala 1. In ka ji an ce Izala 2, ana nufin Izala 2 sallama.
Na'am.
Izala sallama nawa?
Biyu.
Ba wai ana nufin Izala ta ɗaya da ta biyu ba da. Izala 1 sallama da Izala 2 sallama. Idan ka ji an yi sallah a masallaci an ce assalamu alaikum wa rahmatullah.
Na'am.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Kamar yadda yake a masallacin Annabi Muhammad Sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
To Izala 2. Kuma haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya karanta a masallacin sa. Idan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi sallah, yakan yi sallama. Sahabbai ma mun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ya kara wa Your Royal Highness. Ma mun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suka ce annabi yakan waiwayo hatta yura bayanu. A wata riwaya hatta nara bayaba khaddihi. Har sai mun ga hasken kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan ya sake yi ya waiwayo, nan ma sai an ga hasken kuma tun Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi
Allah ka gafarta mana.
Amin.
Wani abin da zai ba ku sha'awa shine daga watan Ramadan zuwa yau, Allah ya nuna mana ayoyi da yawa na ƙarfin addini.
Na'am.
Allah ya nuna mana ayoyi masu yawa da suke nuna ƙarfin addini. Daga cikin wayannan ayoyi da Allah ya gwada mana a cikin wannan wata na Ramadan, sai ga gayyata zuwa ga shugaban ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna na tarayyar Najeriya. Za a yi taron manyan maluman fiqhun musulunci na duniya wanda za a yi a birnin Makka, inda nan ne capital na duniya gaba ɗayanta. Birnin Makka nan ne capital na duniya. Shi yasa Alƙur'ani mai girma da ya zo magana aiko Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, sai ya ce wa kazalika ja'alnahu qur'anan arabiyyan litunzira.
وكذلك جعلناه قرآنا عربيا.
Wa kazalika anzalnahu.
وكذلك أنزلناه قرآنا عربيا لتنذر أم القرى ومن حولها. وكذلك أوحينا إليك قرآنا عربيا لتنذر أم القرى ومن حولها.
Yayi dan gari.
وتنذر يوم الجمع لا ريب فيه.
Yayi gangara.
فريق في الجنة وفريق في السعير.
Allah madaukin sarki ya ce wa kazalika auhayna ilayka qur'anan arabiyyan. Kamar haka ne muka yi wahayi zuwa gare ka ya kai Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Muka yi maka wahayin qur'anan arabiyyan. Wannan alqur'ani wanda kuma qur'anin balarabe, ma'ana an saukar da alqur'ani mai girma da harshen larabci. Kamar an tambayi Allah, ya Allah, me yasa ka saukar da wannan qur'ani? Sai Allah ya ce mun saukar da shi ne litunzira, domin ka yi gargaɗi. Suwa za ka fara gargada? Sai Allah ya ce ummul qura, Uwar alƙaryun duniya, capital ta duniya gaba ɗaya. Ina ne capital ta duniya gaba ɗaya? Capital ta duniya gaba ɗaya nan ne garin Makka. Ita ce Ummul Qura. Sai Allah ya ce wa man haulaha, sannan kuma ka ci gaba da sauran garuruwan da ke bayan garin Makka, ƙauyukan da ke kewaye da Makka. Su wane ne ƙauyukan da ke kewaye da Makka? Irin su Riyadh, irin su Jidda, irin su Dammam, duk ƙauyuka ne. Irin su London, duk ƙauyuka ne da ke bayan garin Makka. Irin su Paris, irin su Amsterdam, irin su Tokyo, irin su New York, irin su Washington, ballantana Abuja kurin bayan dutse. Duka waɗannan garuruwa ne da ke, amma asalin capital na duniya, Allah madaukin sarki ya ce Makka nan ne capital na duniya, saboda a nan ake da ɗakin Ka'aba, a nan ake da rijiyar Zamzam, a nan ake da Safa da Marwa, a nan ake da Hajarul Aswad, a nan ake da Makamu Ibrahim, kuma nan ne mahaifar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wannan shi ya ba garin daraja, garin ya zama capital na duniya, in ji Allah madaukakin sarki. Wani abin da zai ba ku sha'awa, a wannan taro da aka yi a birnin Makka a cikin wannan wata na Ramadan, kamar yadda duka gani a kafafen yada labarai da yanar gizo da social media da manya-manyan gidajen talabijin na ƙasashen Larabawa, daga can aka rubuto takarda ana gayyatar shugaban wannan ƙungiya mai albarka, Fadilatu Sheikh Imam Abdullahi Bala Lau, da ya halarci wancan taro a matsayinsa na shugaban ƙungiyar Izala kuma jagoran Ahlus Sunna na Garbi Ifriqiya, wato ƙasashen Afirka ta Yamma. Wannan ya nuna yau Allah ya kawo lokacin da wannan ƙungiyar da wannan shine masallacin da take da shi kwara ɗaya tallin tal, yau ita ke jagoranta Ahlus Sunna da suke Afirka ta Yamma baki ɗaya. Yau bai wuce sati 3 ko na abu mai kama da haka ba, an yi taro a birnin Yamai na ƙasar Nijar, inda taro ne na ƙasashen, wato na Ahlus Sunna na ƙasashen Afirka ta Yamma gaba ɗaya. Mutanen Ghana sun zo, mutanen Togo sun zo, mutanen Benin Republic, mutanen Mali, mutanen Cote d'Ivoire da sauran ƙasashe da suke, mutanen Burkina Faso inda da ake cewa Upper Volta, da sauran ƙasashen Afirka ta Yamma. Tun daga can aka rubuto takarda cewa ana gayyatar shugaban ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna, da shi zai je jagoranci wannan babban taron a matsayinsa na wanda Ahlus Sunna da ke Afirka ta Yamma gaba ɗaya suka yarda da shi ne jagoransu. Wanda ya sa muka tashi da shugaba muka je muka halarci wannan taro. Ƙungiyar da aka fara kafa ta a nan wannan masallaci zo masallaci na farko da shi kaɗai ake ci, yau Allah ya sa wa tafiyar albarka har ake zuwa wannan matsayi. Watan Ramadan, bayan mun kammala aikin umra tare da shugaba, mun tashi mun wuce zuwa ƙasar Ingila daga ƙasa mai tsarki. Mun je garin London, inda a wannan Ramadan da ya gabata, kamar yadda 'ya'yan wannan ƙungiya da dama suka sani, ƙungiya ta tura mai tafsiri zuwa birnin London, associate professor, domin ya je ya gabatar da tafsiri a madadin ƙungiyar, inda ya gabatar da tafsiri a wani babban masallacin Juma'a da ake cewa masallacin Seven Sisters a nan cikin birnin London a ƙasar Ingila. Ran da muka je, shugaba ne ya ba da sallah a wannan masallaci. Za ku yi mamaki, jagororin da ke wannan masallaci ba dukkan su ne 'yan Izala ba, akwai wanda ba 'yan Izala ba ne. Amma sai ga suna cewa, "Shugaba, Allah ya maka albarka, wallahi ba mu taɓa gane addinin Musulunci muka masa kyakkyawar fahimta ba sai albarkar wannan malami da kuka turo domin ya zo ya karanta da mu."
Allahu akbar.
Saboda an karantar da su haƙiƙanin addinin Musulunci, Qur'ani da sunna ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam.
Daga nan muka wuce birnin Paris, inda aka je aka yi wayannan aikace-aikace. Daga nan muka wuce ƙasar Germany, aka je birnin Hamburg, inda a nan aka gabatar da musabaka ta gasar karatun Alƙur'ani ta ƙasashen Europe gaba ɗaya. Duk ƙasashen Europe, tun daga wato Scandinavia har ka dangana da Spain, babu ƙasar da bata turo wakili ba. Yaro zai tashi Bajamuse, amma ya zauna yana karanta maka Alƙur'ani mai girma, qira'atan mutqanatan mujawwada.
Allahu akbar.
Aka yi wa'azuzzuka, aka yi aikace-aikace irin wannan. A wannan lokaci shugaba ya ba da sallah a wani masallaci da ake cewa Masjidul Ansar a nan birnin Hamburg. Na ba da sallar Juma'a a wani masallaci da ake cewa Masjidul Rahama. Akwai masallatai da yawa. In an ce maka nan ƙasar Germany ne, hankalinka ba zai kama ba. Daga wurin muka wuce Denmark, aka dawo Frankfurt. Yadda addinin Musulunci da sunna suka mamaye ƙasashen Turai, abin zai baka mamaki, zai baka sha'awa. Da muka je ƙasar Spain, akwai babban masallacin Juma'a a cikin garin Andalus, wanda ƙasar Saudiya ce ta gina shi. Idan ka ga irin nishaɗat da'awiyya sunniya da ake a cikin masallaci, wallahi sai ka rantse a nan Najeriya kake. A Najeriya ma wataƙila a nan Jos, a garin Ukur a nan kake, saboda aikace-aikace da za ka ga ana yi na addini. Wannan abin da yake nunawa, Allah ya sa wa da'awar albarka. Ta shiga ƙasar America. Kwanaki mun je New York, mun je Atlanta, mun je Washington, mun je Maryland, mun je Pennsylvania, mun je, mun je, mun je, mun je, mun je. Kuma duk inda ka je, ƴan uwa ne Ahlus sunna, waɗanda suka sha sunna, suka kwankwada, suka ƙoshi, ba kurɓa suka yi ba, su ne za a taru a ci gaba da aiki, forward ever, backward never. Na taɓa faɗin wata magana a lokacin, wasu suke cewa, "Kai, ɗan Gombe nan ya san me yake faɗa kuwa?" Na ce in Allah ya yarda, in muna da rai za mu gani, in mun mutu waɗanda ke da rai za su gani. Allah wata ran sai ya nuna mana abubuwa guda biyu. Aka ce menene? Na ce na farko, yadda dabbobi suke da tasha a satellite, 'yan dambe suke da tasha, 'yan wasan kwaikwayon Indiya suke da tasha, da 'yan bautar Buda. To sai an samu tasha ta wa'azin addinin Musulunci, ta sunna, ta Izala, a kan satellite da duk duniya ana kallo. Sai aka tsaya ana kallo, ana ganin abin kamar ba zai yi ba. Yau Allah ya gwada mana lokaci ko bai gwada mana lokaci ba? Na ce wata rana sai malaman sunna sun je sun shiga cikin Majalisar Ɗinkin Duniya, za su yi jawabi, sun fara da "Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh."
Allahu akbar.
Sanda na faɗi wannan magana, wasu na ganin kamar ba zai yi ba. Cikin yardar Allah sai ga mu a Majalisar Ɗinkin Duniya. A Majalisar Ɗinkin Duniya ma, a Security Council, kwamitin sulhu na Majalisar Ɗinkin Duniya, wannan 'yar guduma da ake bugawa an samu resolution, an gane ta? Wallahi sai ga ni ma na ɗaga. Shugaba yana karfa ka sai za ka buga, na ce wallahi sai na buga. Na ce ya Allah ka zama shaida da kafirci da shirka da bid'a da shegantaka. Ko muka dawo gida lafiya. Ya ku bayin Allah, alƙawari ne na Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wannan sunna sai ta dangana da bangon duniya in duniya na da bango. Sai ta dangana da ƙarshen duniya idan duniya tana da ƙarshe. Ba wani gida na siminti ko tanti ko na ƙasa ko na fata da za a yi sai sunnar Manzon Allah ta shiga cikin wannan gida. Allah ka sa a yi wannan muna da rai.
Amin.
Idan za ka karɓi rayuwar mu, ka karɓi rayuwar mu akan sunna. Kuma ya Allah ka sa waɗanda suka biyo baya su ga wannan alƙawari.
Amin.
Yan uwa, Allah ya muku albarka. Iyayen mu sarakuna, Allah ya muku albarka.
Amin.
Mai martaba sarki da ya karɓi wannan bako, Allah ya saka maka da alkhairi.
Amin.
Uba kuma babban jagoran wannan taro, Allah ya saka da alkhairi.
Amin.
Ranka ne dama muna cewa Allah ya kawo ka lafiya. Sai kuma ga mai martaba sarki ya iso. Ya sa fararen kaya da farar alkyabba da farin rawani da farin da farar fuska da farar aƙida da Allah ya kara wa sarki albarka. Allah ya sa mu yi wannan taro lafiya, mu kama wannan taro lafiya, mu koma lafiya. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Babban sakataren ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunnah na tarayyar Najeriya.
Na ma kuro. Gashi ma kuro. Ajin da ya hau shi kenan.
Kun karya program.